Kai Alhassan.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na mu tattauna ko 'yan mazan jiya ko sharhin dambe. Wanda mukan zakulo muhimman batutuwa mu yi a wato fashin baki daidai gwargwadon iliminmu. Kamar yadda kuke gani dai, har yanzu muna tare da Alhaji Hali Custom Sakkwato, wanda ba bako bane cikin wannan shiri. Alhaji Hali, mai maka barka da cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Alhaji Aminu.
To, ka san mahi yawanci akwai ta yadda ita ka kawo ni. Wani lokaci kuma kai ka kirawo ni, wani lokaci in kawo kaina, wani lokaci kai ka cewa taho.
Awo, to wagga kan
To wagga tahuwar taka ce.
Gaskiya na.
Ka ce akwai wata magana da ka jiya da hake so ka yi ma martani.
Yawo.
To, hili na gare ka, yau me hake tahe da shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Masha Allah.
Muna godiya ga Allah mai girma da ya muna arzikin da mun ka haɗu nan. Kuma Allah kai mana arzikin da mun ka ƙare lahiya a darajar Annabi.
Masha Allah. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Wato jiya, Alhaji Aminu, ƙarfe 2 na dare. Ina zamne sai na ga kawo wani post ɗin wani dambe, tsohon dambe na yan tifo.
Haka ne.
To sai na shiga profile ɗin Aminu. Can ina ta biya, ina ta biya, sai na cimma hira ana yi da Mati.
Mati na Badiya.
Mati na Badiya, amma hira ta nuna kamar da waya aka yanta.
Ga waya mun ka yi ta, ba ga hili bane gaskiya.
To lalle ina ji ne ana tambaya ta har ya faɗi cewa bai taɓa samun sa'a mahaukaci ba, amma ɗan sayin na ya yi mai kashi 23.
Kisa 23.
Kisa
Tabbas abin da ya ce ya yi ma Mamman Raba Gardama kenan. Ah. To kana dariya, baka yadda bane.
A'udhu billahi, ala Aminu. Wala ko ni bai wa kashi 23.
Kai din in kana dambe.
Ni hali Kwastan, wala ko ni kada bai mai 23.
Me yasa bai isa ba?
Bai isa ba. Akwai kuma abin da ya sa.
To.
Wato Aminu, yau in ya buge ni, jibi ya buge ni, shin zama zan yi kullum shi ta buge ni ban da dubara ko guda da na samu, kuma ban da masu koya min abin nan?
Bai yiwa.
Kuma in ya samu ya bugan ga makoshi yau ni kwaɗi, gobe in zan dambe da shi kare makoshi na zan yi, sai dai bugan wani wuri. To in ya bugan nan ni kare, jibi ya kashe ni, jibi sai na ya kare wani wuri.
Gaskiya ne.
Kila nan zai buge ni ko ga gora hanci, wajen wuri huɗu dai ga su masu kisa masu kyau.
Wannan gaskiya
Duk kare su zan yi. To jibi ƙahu na zai duka ya buge ni.
A'a.
Ƙahu zai bugu in faɗi hashi min kashi 23.
Gaskiya ne.
Bale ɗan sayin na Muhammadu Raba Gardama.
Mamman Raba Gardama.
Bakin cikin duk wanda ka dambe kudu. Shi kallai shi ce wai wai yawa ɗan sayin na kashi 23. Don Allah ina so in jawo hankalin supporter na duniya ma ga irin darajar ɗan sai da ɗaukaka ta yi da suna ne da zaruntaka da ya yi da abin da yawa dan bai ba da gudunmuwa ta yi mai kyau.
Haka.
Ɗan sai na bai da tarihin ba mati ba kowane kalar ɗan dambe wanda ya mai kashi 5. Bancin Garba Takalahiya bai da shi, in akwai shi. Ni ban son cin mutunci, ni ban son mu yi gardame gardame. Ban son a yi ɓaci cikin waya ko a yi wani abu, harkar duniya ta haɗa mu da mutane, a yi dariya a wace, wata wani mu zai biɗi wani.
Wannan gaskiya ce.
Amma da Allah ina je wa ƙalubale ga duk wanda adda hoto ƙwara uku duk kudu.
Hashi Matin ko kuma
Hammati in na ɗebe Takalahiya mutum uku. Hoto uku wanga wanda mutum guda na duk ga shi wa ɗan sai na kisa.
Biyat.
Kisa biyar ga su mutum guda. Wanda ya taɓa ɗan sai na kisa biyar bancin wa Garba Takalahiya. Don shi na tabbatar da yawa ɗan sai na su.
Gaskiya.
Magana ta gaskiya in ɗebe ra'ayi.
Haka.
To amma in an ka ɗebe shi, duk ɗan damben duniya kowane na wanda yawa ɗan sai na kisa biyar a kawo hoto, ni ko ina ba da 300,000, billahi allazi la ilaha illa huwa.
300,000 ƙasa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, zama na musulmi mai saƙo.
Bari
ina neman gafara ga Allah. Duk ɗan damben da an ka kawo shi an ka jera hoto biyar, duk kisan da yawa ɗan sai na mutum guda.
Mutum guda ya kisan nan biyar shi ɗai.
Ɗan sai na yawa su.
Yawa Mamman Raba Gardama kisa biyar.
Ina ba da 300,000 na ɗau ƙaddarar ga caci ta cika da ni.
300,000 ga su ƙasa, Alhaji Hali Custom ya ce ya ɗan dambe guda ya yi ma ɗan sanyin na kisa biyat, ba ma 23 ba, su abin magana 23.
Ga ɗan dambe guda wanda yawa ɗan sai na kisa biyar. Biyar.
Kisa biyat kawai Hali Custom kasu.
Biyar.
Biyat ce.
Wanda mutum guda ɗaya yawa ɗan sai na su bancin Garba Taka Lahiya.
To kai ka taho kana kariya Mamman.
Kila za a ce don saboda yana ɗan Jamus ne ka zo ka yi wannan kariya, yan ka dubi girman Mati da irin damben da yake da waɗanda ya dambe da su. Kana ganin cewa don an ce ya yi ma mutum wannan kisa 23, ƙarhi ne ne abba kai ba ko jarumta ta ba ta kai ba?
A'a, ni ban ce Mati bai zaruntaka ba.
To.
Ya yi zaruntakar dambe sosai, kuma ya yi ƙarfi na dambe sosai, kuma ya samu ɗaukaka gaskiya ta dambe.
Na'am.
Wato abin da so in jawo hankalin ka ka sani, Alhaji Aminu.
To, masha Allah.
Ba irin ɗan sayin da aka kallo a wannan abin ba.
A ce an yi mai kisa 20 da
Wato abin da ya sa, Aminu, ko ɗan dambe ya yi ɗan sayin na ƙarfi, wallahi cikin tsoro da dambe da ɗan sayin na, ko ya kaci ɗan sayin na ya kasance cikin tsoro.
Gaskiya ne.
Bale har ɗan sayin shi zauna shi mai kashi rutututu har kashi 23, hankali bai ɗauka wanga ɗumi.
Gaskiya ne.
Wallahi ni da ya yi ɗumin ga na ya baƙin cikin daban da waya ta yi in buga mai. In faɗa mai wallahi in ce to mu dai wallahi ga ko ga Musailamar Kazzabi mu taɓa jin irin wanga ƙarya taka ba.
To tun da aka yi maganar Mamman. To shi kuma abokin Mamman, wasu ce yaron Mamman, ni dai ban san takamaimai ba, amma na gani ne kamar abokin tahiyar Mamman. Shine Husaini dan Kwalle na Turanka.
Na san shi, dan Kwalle da Daura mai haka.
To shi kuma ya ce ya yi ma Mati kisa 50.
To bari in jawo hankalin mutane mabiya masu bibiyan mu.
To, Ali.
Kun san abin da ya sa Hussein ya ce, ban san gaibi ba. Amma Hussein ya ce yawa Mati kisa 50 saboda takaicin ya huɗu yawa ɗan sayin na 23.
23.
Kuma yanzu kai Alhaji Aminu, in ma Mati na iya yadda Hussein ya yi mai kisa kila huɗu ko biyar.
A'a, akwai fa tabbacin 40 ɗin ma fa. Su fa akwai ma tabbaci ga shi ɗan Kwalle ɗin.
Shi Mati ma ya
yana raye, Mati na raye bai ce ba haka nan ba ne.
Asha.
Yana raye fa kuma an hira biyu an kai da ɗan Kwalle yana faɗin wa magana. Yana ƙalubalantar Mati har yana faɗin inda ya yi mai su da radda ya cika mai na 50 ɗin gaya da sun abin ya faru. Ba ya ma bar dambe, Mati ya tare shi ya ce to na yi ma 49. Ya aje ya kwanon nama ya buge Mati. Kuma Mati ya ji wa ga magana.
Kuma ya yarda.
Eh.
To shi Dibo Mati shi ce ya samu ma dai sa'a don ya hito ɗan kudu, Allah ya samu ɗaukakar suna.
Gaskiya ne.
Don wallahi ko karuwa kawwa hawa 50 ka kamata ka rabu da ita. Wallahi bale shi. To yanzu wanda yaron ɗan sayin da yawa 50. Don Allah ka kamanta kai da ɗan sayin na. To shin shi Mati shi waɗi shin duk dambe ne waye ma da ɗan sayin na. Kuma ai ku 'yan jarida kuke.
Gaskiya ne.
Kamin ku akwai wasu.
Akwai wasu
Ko da kuka da isko wasu, wasu isko ku.
Mun sun isko su mun kaila, mun isko su Hadi na Rijau, mun isko Fashehu mai hoto.
Fala.
Fala na
Su Musa mai hannu.
Kinkwa.
Kinkwa. To a tambaye su. Damben ɗan sayin da bai wuce Sokoto ta Argungu, Kano, ko Katsina ko Daura.
Ko Lagos.
Ko Lagos. To duk dambe nawa sun kai. Kuma yanzu an ci gaba. Ai ga bidiyo na ana ɗauko, ai shi akwai dambe ɗan sai ne ka sai shiga bidiyo yanzu akwai shi.
Gaskiya ne.
Shi babu ko na shi akwai mai shi kuma ya gwada mana, ban ce wai babu ba. Amma mai shi shi gwada mana inda ya kashe ɗan sayan na ga bidiyo, amma shi ga wanda ɗan sayan na ya kasai.
Gaskiya ne.
Don Allah Mati, in za ka yin ɗumi ka zan ka yin ɗumi mai kyau.
Eh,
Allah ka bar sa ƙarya ciki, don Allah kana da cijon ka, don Allah ka ɗora ƙarya.
Ta.
Tun da in banda ka samu sa ɗan sai na so ka sai Argungu. Allah san gaba na sai da 'yan kallo sun ka amshe ka gare Kano. Kuma ga shi ga bidiyo na ga waya duk mai musu in tura mai. Gudu ka ɗore cikin 'yan kallo Kano wala sun ka ɓoye ka. Har da taɗe wani, har da ɗan sai wani wala ɗan sai bai faɗi ba, Allah tsare. Ana taɓa kana gudu ka ce wai kawo mutum kashi 20. Wanda kaka tsoro kuma kaka kashi 23. To Allah ga abin da kai na dame ka ba da gudunmuwa. To Allah ka bar sa son rai ciki.
Gaskiya ne.
Kuma supporter ne in kun ji don Allah ku waɗa mai ya bar sa son rai.
Shi Mati
Shi Mati a Allah Mati a bar sa ƙarya, an girma bai kamata ana irin waɗanga ɗumumuwa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ko shago ka dambe ya dawo duniya ba yawa ɗan sai da kashi 23 bale kai. Ba ina Jamus na ba, wallahi ina kariya gaskiya.
Gaskiya kai kaka kariya.
Ni gaskiya nika kariya kuma kowa sani.
Wannan haka yake.
Wallahi ni ko kai an ka ce ɗan sai na kashe 23 ina hitowa 'yan ƙarya ta ɗumi. Don na san bai masu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bale irin ɗan sai da ɗan an ɗebe shago, wallahi duk duniya babu wanda ya shi ɗaukakar dambe.
Gaskiya ne.
To kaka cewa ka kashe 23, ko dai ni da ni ɗauka mai jikka. Kana kashe 23 balle shi, don Allah a san maganganun da aka yi don Allah.
Ko sani yaron Mamman dai bai wa 23 ballanta na shi dai Mamman gaskiya.
Za ko da don Allah a zan sanin maganganun da aka yi.
To akwai maganganu guda biyu da nika son mu shiga cikin su, duk da muna da wata magana can baya wadda mun ka fara ba mu isuwa ba. Amma bari mu yi maganar da aka yi yanzu.
Akwai maganganu guda biyu, guda za mu yi ta taƙaice sannan mu dawo Sokoto. Dangane da irin cece kuce da mutane ke yi dangane da alƙalancin wasa na jihar Kano da Sokoto da sauran wurare inda aka yi.
Da Katsina da Maraba ko?
Da Katsina da Maraba.
Da Daidai.
Da Daidai da ko ina da aka dambe yanzu. Musamman dai abin yanzu dai ya ɗan hi kamari Sokoto, Kano da sai abin da ya faru jiya Maraba. Wanda Alasan ya sumar da Dogon Ɗanladi Geza ya je ya faɗi refari, to ko cikin kuskure ne ko yaya, sai ya taho ya rungume shi ya mai gata.
Geza.
Da kuma inda Junior Ramadan ya buge Bahagon Zayyanu, refarin bai riga ya busa ba, amma yana faɗuwa sai ya busa, sai ya ce kuma ba kisa ba ne. Duk da mu ba mu ji ƙarin bayanin da ya yi na dalilin. Kai ya hake ganin waɗanga abubuwa da suka faruwa ga harkar dambe, ana koyaushe ana ta ƙorafi ga busa, tunda ko dambe Ali Kanin Bello an yi haka.
Ƙwarai.
Shi rafarin ma bai fito ya faɗi ga dalilin da ya ko da hannu ya nuna ga dalilin da ya sa ya kashe kisan ba. So mi ke kawo irin waɗanga abubuwa? Sakacin masu gidajen dambe ne ko kuma a'a, don an yi ta kuka cewa a riƙa ban ma alƙalan wasa ragama ta wasa su rinka hukunci da kansu. Shin ɓangaranci ne daga alƙalan wasannin, tun da ruwan mahiyancin sun yi dambe, ko kuma kai ya haka kan abin?
To, ni abin da kallo, akwai damar da aka ba ref yanzu wadda bai kamata ya same ta ba, mai raba dambe.
Tau.
Inda an ka hito, in ka duba, ni na san sadda Bawa Kaka cika rabon dambe. Na san sadda Roka kuma duk shina rabon dambe gabana wallahi.
Gaskiya ne. Roka da Kakaci duk suna rabon dambe, wannan gaskiya ne.
Ni duk na gani da idanuna. Sadda ba a bushi bushin usul. Amma Aminu, kakkamance in ma an bugi ɗan dambe, wai mai yana mashalo, wai ref wai ba shi riƙe shi ba, in ya riƙe shi wala ɗan dambe da shi da shi da shi zai buge su haɗi.
Gaskiya ne.
Ai ɗan sayan da Ali Zuma ya buga yana mashalo bai faɗi ba, Audu Argungu ya taho riko ne, Ali Zuma game da Audu Argungu, ɗan sayan duk ya da buge su.
Duk ya buge su sun ka faɗi, wannan gaskiya ne.
Kuma bai hana a ce ya kasai ba, kuma wallahi ya kasai.
Ya kasai.
Saboda don mi wani zai hana ma faɗuwa, kuma don mi kaddara faɗuwa ga wa abar ta huwa. Yanzu da supporter nan, ref ɗin gidan damben ga suna da ra'ayi.
Ra'ayi shi ma nan Sokoto?
A suna da ra'ayi wallahi.
Ta.
Ai mutane alƙalayyan kansu na. Ni ba dambe na kai ba, amma na ɗan dambe ban takaici.
Ka ga ɗan
Awo, ni ban buga dambe, amma na ɗan dambe ban takaici.
Misa ka ce ka
Don ina sako magana wadda ba sai dai ka kewaya gehe kai wani ɗumi mara kyau, amma ita ɗumin ba ka iya da shi ka ce ƙarya na, domin na san abin da baka sani ba gidan nan.
Gaskiya ne.
Yanzu da mai kallon damben gidan nan da a kasa 100 mai shiga, in ba wasu dattijai da ka iskuwa ba, ni ban cewa akwai wanda ya rige da shiga dambe.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu in ni shiga dambe, ni na san inda aka buge ɗan dambe ya faɗi, wanda mutum 100 mai zuwa damben ga iyaka ya zo sun ɗaya kai aikuwa ya to an buge mai kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Don haka ni yanzu da ni na a gidan dambe, ni wala ban ko ɗauko wani rawar shi busa usul shi mi. Sake ɗauko tsohin maraba dambe zan yi in koma sawa. Abin da yasa yanzu in an sarƙe mai lafari to ya kai ya raba. Shi ce a sake ya kace an te wani yashewa wani faɗiwa. Kaga cewa zai yi wani a sanadin faɗuwa ta. Ai sadda su ba na yi ku ka sharci kanku. Don bai ko ba su ko isa don tsoro gudun suka su isa ko mutum yanzu ya ɗauko naushi shi same ka. Kuma in yanzu ci Alasan da ya buge Dogon Allah da Geza. Reb ya riƙe shi.
Na'am.
Allah sai in ni na reb zanwa mugun bugu su tare.
Sai su ta yi tare da shi da.
Awo Wallahi. Wallahi inda ina na abin zan cewa Alasan ka buge ref shi kwaɗi ka kashe mutum biyu. Don shi na da ra'ayi bai son faɗuwar Dogon Ɗanladi. Sannan ba daidai ba ne masu gidajen dambe su zura idanu. An supporter na gwada interest ga wasu. Saboda an kawo wani irin wannan abin, wani shi ko bai sake dawowa gidanka.
Gaskiya ne.
Don haka kai dai busa an ka saka. Minti 3 an ka saka. In wallahi saura sakan guda minti 3 su cika an ka bugi mutum ya faɗi, ga ƙa'ida ya riga ya faɗi.
Gaskiya ne.
Bale ɗan dambe kuma ni in ma ni ina cikin ƙungiyar da ka hanawa ga abin da an kai jiya Alasan da wanda an kawa Junior Ramadan, to za a ba ref za a dakatar sai wata guda. Shi zai gane ya yi kuri.
Shi zai gane da kai ne ya yi kuskure.
Au, Kuma Alhaji Aminu wala bai koma an ba shi an samu doka. Amma wallahi ra'ayi gare su.
Ra'ayi ne gare su.
Wato waɗanga yaran na haɗa ma suna functioning, ana son su, duniya na ganin su.
Duk Duniya na son su.
Kuma da ref da masu gidajen dambe.
Haka.
In ku tsaya ku yi dambe da su Alasan shi a ɗaukaka gidajenku. In kun ka ce kowa su Alasan irin wanga abin sun ka bar gidan damben ka, wala gidan damben ka ya mutu, don su duniya ka gani, su duniya ka so.
Gaskiya ne.
Don haka in ma akwai rashin gaskiya za to su a daidai ma kowa rashin gaskiya ku yi musu kara. Kamar abin nan da aka yi wurin ƙwallo, sai a ce waɗanda sun jaye waɗanda su ci saura.
Ƙwarai da gaske.
To in ma ana haka nan bale ni ban ko so awa Alasan wannan don ƙarfi ne ya kai na ba a iya tare, ba a iya mai lif ɗin komi bai so.
Gaskiya ne.
Amma a mutunta su. In sun kashe mutum ya riga ya faɗi. Rab tsakani da Allah an ka kawo ka busa wasa, ka busa tsakani da Allah, ka bar gwadin kana son wani.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ya riƙe shi. To in an ka koma an ka yi dambe wani wuri ya buge shi ya faɗi, wani bai riƙe shi ba.
Gaskiya ne.
Shi bai muzanta ba.
Gaskiya ne.
Kuma da sadda ka sani kai ref, da sadda ka riƙe shi yanzu ka hana ma mai faɗuwa. Shi ho wanda ya buge shi shina ganin kallon ka da zuciya ta da wani abu mara kyau, kuma ya riƙe ka.
Kwarai, duk ɗan damben da an ka saba wa gata, Alhaji Hali, kullum dibin shi kayan an bugai zai faɗuwa tare shi za a yi.
Tare shi za a yi.
Gatar za a yi mai.
To don Allah ina jawo hankalin ref inda duk ka sani ko na wani gidan dambe da Sokoto da Kano da Katsina da Maraba da Lagos. Don Allah ku tsaya inda an ka tsaye ku.
Su rinka tsaya inda aka tsaye su.
Ku shiga taitayen ku wallahi ga 'yan dambe.
Kwarai.
Wallahi wa ga shegantaka inda marigayi na raye na dambe ba ko hare mai haka komi an ka ba.
Nan jiya wani ka ban labari nan Rijau da an ka bugi Bahagon Dutsen Mari, yan uwa ne sun ka taho sun ka riƙa da shi da yan uwa ne da Mai Buje ya sake bugun Bahagon Dutsen Mari, su duka sun ka tai sun ka faɗi.
To ka ji magana ni haka duk sun in ji Ibrahim ko?
Eh.
Ibrahim Mai Buje.
Ibrahim Mai Buje.
Wai shi na raye?
Ya rasu.
Allah shi gawarta mai.
Na je hawa jajen garin su dan wajen Bena ne ashe.
Wallahi wallahi suna gwadin ra'ayi, Alhaji Aminu.
To sai abin da ya faru nan Sakkwato ko wanda an kasa ban sani ba, kana da labari ko baka da labari?
To ban sani ba.
Mai gidan damben Sakkwato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, ranar da Ali Kanin Bello ya biyo ya yi ziyara.
Yadda ka ban shi.
Eh, ya ce ya ci sarauta amma shi yana da kokonto kan sarauta ti. Duk da bai ce bai yadda ba gaba ɗaya sarautar bai ci ba.
A'a, bai yadda ba.
Bai yadda ba to bai ya ma bai ma dai yadda ba kamar yadda ya nuna.
Ai, mu kai ko ce mana wani abu ba.
Amma ya ce ya samai da Dogon Dogo da Mai Takwasara da Dogon Kyallu da Garkuwar Cindo, idan ya buge shi sun yi alkawari za su kai shi wajen sarkin musulmi ya naɗa shi sarkin damben duk duniya baki ɗaya, tun da yanzu bakin na Kano ne.
To shi Tambuwar bai kyauta mana ba ma.
Da ya ce bai yadda da sarautar nan ba ko
Don yanzu ya hito ya au abin da ya sa to yanzu ya hito ya gudu dan gurma ɗana ga ra'ayi ne.
To ba ganin kila da raha yayi abin ba da gaskiya cikin ne ba.
Wallahi babu raha, duk abin da ka je wallahi ba zuciya ta ɓoye baki ka hissai.
Taw.
Wallahi iyakar gaskiya ta tashi ya faɗi. Wallahi cewa bai yadda ba, bai yadda ba, abin bai mai daɗi ba, abin da ya so do na faɗa ma. Da yawan da ka son Dogon Dogo ya ci sarautar ga. Wallahi bai ji daɗi ba. Kuma za ba iya kai shi inda sarkin musulmi.
Haka.
Warkar jiya ce wai yana kai shi inda sarkin musulmi, bai kai shi inda kowa mai sarkin musulmi ma da dambe.
Ah.
Shi hito ga hili ya faɗa ma duniya cewa bai ji daɗin da in Ali Kanin Bello ya ci sarauta ba.
Ali ya ci sarauta ba.
Mu mun so hito ya faɗi haka da.
Ka hisun shi faɗi haka nan.
Awo, Mu kuwa musamman an matsayin mu da shi. Kuma kashi manci ƙarƙashin Sokoto yake. Don Tambuwar lokacin gamin ɗin Sokoto ta.
Gaskiya ne.
In bai yi ma kowa kara ba ya kamata ya wa jiha ta kara.
Gaskiya ne.
Su Dogon Dogo da ya kaso Kabi su tanna.
Yan Kebbi na.
Duk da mun zama abu guda da su wallahi, don duk inda an ka haɗo su jihohi mutumin Kabi bai taɓa bambanta kai ne da mutumin Sokoto To amma in mun to ga harkar wasa ta dambe.
Da mutumin Sokoto ba, wannan haka yake.
To Allah ya bar hitowa ga hili yana gwada ra'ayi, ai ta ɓaci ne muna hana wurin kallo.
Gaskiya ne.
Mu ce don Allah ba ɓaci ne, mai gidan dambe dole shi ɗauki hankuri.
Dole ya ɗau hankuri.
Amma yanzu ka ga duk can abin da mutane ka kallo yanzu gashi ya hita.
Gaskiya ne. To ɗauka abin da ya ce na za a su sa a naɗa shi ya zama sarki na dambe, a ce abu ne mai yiwuwa, kila sun bi hanyar da ya dace, mai girma mai alfarma sarkin musulmi ya yarda din zai yi haka nan.
Yanzu ɗan gurma ɗana.
Kana ganin Ali zai iya buge waɗannan guda hudun?
Dada.
Garkuwar Cindo, Dogo Mai Takwasara, Dogon Dogo da Dogon Kyallu. Zai iya jera sunan cikin Sokoto ya buge su duka? Ya ce in ya ma buge uku ko ya buge biyu, ya yi duro biyu ba a buge shi ba, duk ya yarda da sarautar tashi. To ka dibe su matsayinsu su hudun ga. Ali Kanin Bello zai iya ratsa su duka?
Wallahi duk suna buge su.
Missa kaka ganin mi kai ya baka ƙwarin gwiwa cewa shi na iya buge su duka?
To kowane su ya taɓa hisuwa, kowane su cikin waɗanda ka faɗi ya taɓa hisuwa ga damben sarauta ya nasara.
A ta a ga gama shekara su hudun dowa ga shekara duka ya buge su. Ya yi ma guda biyu dai kowa guda sauran shi ba fasara ba ya ƙirga.
wallahi Wallahi ni wa kacce haka an ka ce wai waɗanga ya samai. Wallahi haka nika jin kamar na tashi da kwana an kawo min shayi da kwai, wallahi da dankalin turawa. Wallahi ni haka na ɗauka.
Haka Ali zai canye su.
Wallahi ni ban kojin komi. To cikin su wayana adda ƙari ne wa abba ya tsoro ne. Wa abba ya tsoro ne, Aminu?
To baka ganin ciki kamar ya saba yi da Garkuwar Cindo, yana da tauri tauri shi har yanzu.
Dole ko.
Yanzu kana ganin har yanzu bai iya ɗaukar rigima Ali Kanin Bello?
Wallahi hoto na, Aminu.
Hoto?
Wallahi bai yi mai Allah sai ya buga mai wannan ƙato hannun, kila ma sai a yi mai gashi yanzu da ruwa. Dole da ma yake da sauran sauran na ka ɗauka bugu ne. Wallahi in ya yadda ya aza mai wannan masafa. Wallahi kila ba ku ko sanin sadda ya ɗoje katiyar bangaren ga.
Alhaji Ali, in akwai wanda zai iya kokartawa ya dakatar da Ali Kanin Bello ko kuma ya samu duro cikin damben nan, wani na hake ganin zai iya tabuka abin a zuwa gani?
Ya duro.
Eh, cikin gurma da ko ya yi duro ko ya iya buge Ali Kanin Bello, wani na haka iya samu rai?
To. Ni wa har yanzu, Aminu, na faɗa ma ina amfani da abu biyu.
To.
Ina amfani da ƙurciyar dambe da ƙarhi na samartaka. Kuma in an kai wurin yabon tsohon ɗan dambe mai wayo.
Eh, a yabe shi.
Kuma ina yabo ne.
Wannan gaskiya ne.
Gaba ta ta dambe da kai ba ta sa in ki kwaɗin zarun ta kakkaron kana zarumi.
To.
Ai na san Ali Kanin Bello wallahi shi na iya buge Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Amma wallahi magana gaskiya su ko duk ya yi su taurin rai.
Garkuwar Cindo.
Awo, a haka ɗin ma da ake taurin rai ne sai ya ɗara nasu.
Dukansu sai ya fi su ƙoƙari kai ga ganinka.
Awo.
Ta.
To ni a cikin Dogo Mai Takwasara.
Gaskiya kamar yanzu da shi da Ali dai sai dai sa'a in ya buge Ali, saboda ga yadda abubuwa sun ka nuna.
Magana abin Sun nuna. Kuma shi mai kulciyar wanda adda ƙarfi, wanda shi an ka san ka tasowa yanzu.
Shi dogon dogo.
Shi ko tsoro ne ya kai.
Tsoron Ali ya kai.
Awo. Na faɗa ma tun kamin a idan bengwa, na faɗa ma ba kuma wani na faɗa ma an kai.
Final wallahi ka faɗa mini kace ga yadda haka hasashen za ya zamo kuma haka abin ya zamo.
Ana ko magana ko yanzu aka koma sa kuɗin ga wanda bai tsaya ce mai da kaga wanda ya ma Kano. To wallahi yanzu takaicin ka shi kai.
Kakka tsaya.
Don bai same ka ba, abin da ya so wallahi Kano ya yi ma sai ai man gari ba ka tashi ba, wallahi yanzu nan zai ɗiba haushin ka. Kaga an ƙara sare mai guwayi.
Musamman yana hangen sarauta miliyan 1 da sarautar sarkin musulmi.
Wallahi bai ƙyale shi Ali, ana sai ana hita musulunci, shi na hita musulunci shi dan ben na Ali.
Gaskiya ne.
A kuma ni eh haka ya burge ni.
Na'am.
A shi azaba ne zarumi.
Shi azama ne zarumi.
Duk inda za ka na ka bi makanka martaba, ni na yadda da ka tayi daidai na.
Ni fa na ɗauka da in ni faɗa maka ga magana kila jikinka ya ɗan karaya cewa an jera mai abu mai wuya.
Mai wayan mi? Mai wayan mi? To shi wa Dogon kyallu.
Mutum huɗu.
Wanda shi kan je kawo kai ne Allah sai ya buge. Har tashi bai tashi ba.
Shi na.
Wallahi ni inda Wallahi ni inda na sani ma ban bari Allah sai da shi, amma abu guda sani ji daɗi.
Boka mai fashe ƙwaya kwai.
Da Allah san ma ya buge shi, wato ya zuba kwai har ya ƙare. An buge mai gida ne kuma shi kana ganin da tsaye Allah sa ya bugai. Wanda ka san wallahi an yanke rago gale na gaya.
Wallahi tallahi mu tsaye mutu.
Tun tsaye isa ɗaya zuwa ya isu.
Irin bugun nan ne ya mashi dogon ɗan ladin jiya, to rafari shi Allah bai sa ya taimaki dogon kyallu.
Allah ka sa Allah sa kana bisa iska. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana bisa iska ne wato.
Na faɗa ma kewa shi ka ɗebe min wata dori. Wallahi.
Wato yana tuna maka da yan shin wani naka yi ma haka nan da halar.
'Yan damben To ka san su shi ɗan sayan na. Kowa kwaso waye.
Na'am.
Yara ne. Akwai masu rankari. Akwai waɗanda ko ƙyauta kai kana faɗuwa. Akwai waɗanda ka swace ka su buge. Yanzu cikin 'yan sayan na 'yan kana son ka ce ga group na bala'i. Suwa a bala'i. Sai ka ce ya tsirkiya.
Ya tsarkiya.
Ali Kuren Ganuwa.
Ali Kwaren Ganuwa.
Lawalin Kagara da ka haga.
Lawalin Kagara.
Da ka gani. Kaga daga uku ɗin. Shi ka san ɗan ta gaye da baya tuwa cin mana.
Da baya cin musu waɗannan masu gidaje ne gaskiya.
Amma bala'in dambe ko ido ka kyauta lawalin Kagara na sallama ka. Kuma ko baka gani ba ko baka sani ba ka ji labari.
Kwarai da gaske.
Haka wallahi Ali Kuren Gano a cikin don wallahi haka yawa uban ubansu. Uban ubansu la ya taɓa kashe Aminu Tambuwal. Allah san ya taho Ali Kuren Gano ya swace shi mahota. Ya bugai har an ka tashi bai tashi ba. Shi na nan wanda ka talla kwama Ganda ka talla mahota wani baki wai kamar Uban uban ina ga kilar su ayi.
Uban suna nan har yanzu?
Don ya yawo doke da baho yana sai da ganda. Alkurin ganuwa ta bai mai mugun kisa wallahi garin ga.
Tau.
Wallahi waɗanga uku haɗari na. To wallahi cikin su.
Amma kamar irin naushin Lawalin Kagara ya kai.
Wani?
Shi Alasan irin yadda ya ka Lawalin Kagara ka taya a cikin mutum babu girma ba arziki.
Na faɗa ma fa shi Alasan. Duk nasarar ga uku yana da su na mutum uku.
Ya iya sata, don sata tabbas.
Eh?
Yana sata wallahi ya ɗibi mutum. Yanzu ka dibi yadda ya sarka Dogon Kyallu sama. Kai ka sara hannu ne na cin ma Dogon Kyallu.
Wallahi ni kai Aminu. Wallahi ko da kowa Alasa ya taka dambe sai dai in ɗaukar dara in faɗuwa ta taho. Amma ga raina ban taɓa jin shi zai faɗuwa ba.
To sai magana ta gaba. Ni 'yan kuɗin gada ɗan Liti ya aza kan su huɗu. Na ga yanzu mutane su 'yan dambe sun ki tahowa. Su ce sun taho cin waɗannan kuɗi. Shin 2,500,000, shin wai ba a zuwa cin su hali ko kuma ciyuwa ne abba su yi?
A'a, abin da ya sa. Ai ko shi da ya sa abin da bai yiwa na ya haɗa. Duk ɗan damben da an kawo cewa sai ka buge Alasan, sai ka buge Jiniyo Ramadan, sai ka buge Ayi Kullun, Da Autan Mamman, kai ka san an kaɗa ka cikin masifa.
Da Ayi da Autan Mamman. Sannan kila ma ko guda ya ji ciwo canji ne Ali Kanin Bello za a canza da shi.
Kuma Yanzu kai Aminu duk gurma da dogon gana aka kallo dogon dogon gafa.
Na'am.
Shi na haɗar da kulciya da ƙarfi.
Shi ne da kurciya da ƙarfi.
To ni na koyi so tun shaka farko a fara bari ne da Autan Mamman.
To.
A wallahi shi mai wallahi kamar an yanke rago.
Wai aje wadda aka ce sai ka gama da ukun sannan ka zo ga Autan Mamman, ba haka tsarin ya kamata ya zama ba?
A ni shi ne so cewa da sallama ta yi wallahi. Wallahi shi ka buge shi da yadda Allah.
To mi a hikima aje Autan Mamman ƙarshe ba Alasan ba?
To ka san su lissafi su da ba, amma Alasa ai shi cibiya ta wallahi.
Wato yanzu shi an gangili da.
Wallahi duk in an buge waɗanda an aka kawo ga Alasa ni ban jin wani abu.
Yana iya, yana iya.
Na san wallahi shi zai su babin. Wallahi da yadda Allah.
To Alhaji Ali, waccan magana dai sai mun dawo mu sake yinta tun dai lokaci bai ba mu da isasshen lokaci na yinta kan waccan magana yan damben da ya kamata su yi sarauta ba su yi ba, da yadda aka neman sarauta da kuma yadda aka sauke sarki. Don ya kamata mu samu wanda zai faɗa mana shin ya aka ce sauke sarkin dambe da.
Gaskiya na wallahi.
To har yanzu ba a faɗa mana ba. Shin irin na yanzu na a haɗa ɗan mutane a ce a buga nan tsakanin su in an ka abin nan wanda ya ce ya sauke sarkin dambe ko da bai zagaye ƙasa ba gaba ɗaya?
Ka san sarkin dambe ba da bisanin ga an samo shi ga su Jafaru na an ka fara yi ne.
An ka fara irin wannan
In ka diba a su ɗan sai da sun kai abin suka so haƙari su ruwa ba a ce ga sarki ba.
Wannan gaskiya ne.
Ga su Jafaru an ka fara yin sarkin dambe.
Tau.
Sanda damben ma ya ƙare duk da su gaskiya gwargwado sun ba dambe gudunmuwa mai ƙarfi.
Sun yi ƙoƙari gaskiya Gaskiya ne.
Jafaru ya duk wanda ba a zato. Namijin duniya ne ƙwarai.
To a hali mun gode da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai. Madadin duka duka.
Amma haka tunatar da hoton nan biyar.
To, kafin mu rufe, akwai kyauta ta naira 300,000 ga duk wani wanda ya kawo hoton wani ɗan dambe wanda shi ɗai yawa Mamman Raba Gardama kisa biyar.
Bancin Garba Takalahiya.
Bancin Garban Takalahiya.
Awo.
Har da reza na ciki.
A to ni biyu na sani.
To har kowa duk wanda kun ka sani kusa.
Awo, guda biyar hoto.
In dai ya yi ma Mamman kisa biyat, amma fa sai kana da hoto, in don ka ce an yi wuri kaza an yi wuri kaza gabanka, to bata taso ba fa. Wanga karo shi hoto ya kaso ko kuma bidiyo.
Awo.
To muna jira muna sa ido mai kallo.
An baka dama ka tai har gidan talabijin ka samu.
Eh, ko ka je gidan jarida ko ga mai sai da kalanda, duk inda ka san kana iya samu.
Gidan jarida ka samu. Amma wallahi da ka kawo hoto biyar na mutum guda duk ya kashe ɗan sai na sai ka amshi 300,000 ga sai dai in ɗauki ga kaddara.
To.
Amma ina baka su.
To masha Allahu. Sai mun ji daga gare ku.
Muna jiran ku. Wallahi.